Akwai wani ƙorafi da muka fara saurara daga can ɗakin shirye-shiryenmu da ke Abuja, wanda muka sa daga baya Mommy Police ta turo mana da ƙorafin zuwa nan ɗakin shirye-shiryenmu da ke Kaduna. Wanda a yanda ya ce bayan an turo shi kuma bayan ya fara magana a rediyo da talabijin, wasu 'yan banga da suka takura shi a inda yake har ma bai iya zuwa garin shi, bai iya zuwa gidan shi, bai iya haɗuwa da iyalan shi, sun kuma ƙara bin gurin suka je suka zagaye gidan shi suka yi ta harbe-harbe da bindiga. Ya sa ya ƙara dawowa domin ya sanar mana. Shi ne bawan Allahn da rannan yana bayani ya fara kuka, na ce su Mommy Police suna ƙoƙari su ba shi haƙuri, na ce su bar shi ya kuka. Kuma na faɗi su bar shi ya kukan ne saboda ko zai ji sanyi a ran shi, domin irin wanda aka yi ma wannan abun in ba kukan ba me zai yi? Daga lokacin da ya faɗi ƙorafin zuwa yau me aka yi? Ba hukuma ne? Ko ko ba su san ana irin abubuwan suna faruwa ba ne? Yanzu zan sa shi ya ƙara maimaita ƙorafin shi daga ran da ya je Abuja har zuwa yau. Ya zo ya zauna ya ƙara maimaitawa. Sannan ɗaukan mataki ya bi baya. Mu dai a nan gidan ba za mu ji da kai ƙorafe-ƙorafen ba. Wa'inda kuma suka san cewa aikinsu ne da ya kamata su yi, sai mun ci gaba da gaya musu don su yi. Har sanda za su gane cewa ya kamata ne a ce ma su ne ya kamata suna yi ba sai an biyo ta wani guri ba. Ba za mu gaji ba insha Allahu. Sunanka?
Sama'ila Abdullahi.
Sama'ila Abdullahi.
Daga Kagarko.
Daga Kagarko.
Amma lokacin da aka mana wannan abun muna ƙauyen Kaciya ne.
To, za ka buɗe baki da kyau al'umma su saurare ka su ji halin da kake ciki.
Na'am.
Kwananka nawa baka inda kake da iyalanka?
Yau ina ga na baro gida dai na je Abuja tun ran Monday. Daga Abuja aka tura ni, yau gani nan Juma'a. To, ban je gidana ba. Ban san halin da iyalina suke ciki.
Ba mu labarin abin da ke tafe da kai.
Yawwa. A lokacin da aka mana wannan abun,
Za fa ka ɗaga murya.
Lokacin da aka mana wannan abun a shekara, a ran watan August, watan August na kwana 11, 2024, aka mana wannan abun.
Me aka muku?
Hassan ɗan banga da Alhaji Yahaya su suka ɗauki sojoji sun kai ma wani makwabcinmu ana ce da shi Baffa. To da suka je ma Baffa, sai suka tadda ɓarayi sun zo sun kore shanun Baffa da dare. Da suka kore shanun Baffa, yaron sun mashi kyakkyawan duka, ya dawo ya kwanta a ɗakin da suke kwana. Da yake shanun an fitar da su suna tigiya ne. To, su ma sojoji sun yo sammako tun da sassafe. Suka zo suka kama wannan yaro. Suka kama wani yaron makwabcin shi Baffan. Suka riƙe su. Ina shanu? Suka ce shanu ɓarayi sun zo sun kore shanu da dare. To a nan suka sa yaran nan a gaba suna ɗaure da su, sun ɗaura masu hannaye suna riƙe da su, suka sa su a gaba sun kai su inda namu shanun suke. Don tsakaninmu da inda Baffa yake za a samu kilomita 3. Shi ya sa lokacin da ɓarayin nan suka zo, da a ce muna tare da Baffa da sun kwashe har da namu. Da suka zo suka kwashe na su Baffa sun yi yamma ne, mu kuma muna kudu da su Baffa. To a nan da suka riƙe yaran nan suka kai su, yaranmu suna tasa kenan su uku a shanu. Sai suka ga ko ina soja ne da ɗan banga. Sai biyun suka ce ma ɗaya mu gudu. Sai ɗaya ce a'a ba za, to mun yi mene mu gudu? Ai gashi sun riƙe Salim. Sai shi wayancan guda biyu, kanin wannan wanda aka kashe, ya riƙe mashi hannu, mu gudu ba za su bar mu. Ya ce in za ka gudu ka gudu, ni dai ba zan gudu ba. To sun fara gudu guda biyun nan kenan, Wancan kanin nashi da ya riƙe mashi hannu ya tsaya ya waiga, ya ga dai ya sa gwiwan shi a ƙasa, ya ɗaga hannayen shi sama haka. A nan suka sojin wannan ɗan banga biyu suka biyo su da gudu. Ko ku tsaya ko mu harbe ku, suka ce sai dai a harbe mu. Suka ruga da gudu. Ɗan bangan nan sun bi su da kyar su ma suka sha. To daga nan su wayannan yara da suka gudu ba su san dai abin da ya biyo baya. Sun kwance shanu, sun kama wayannan, sun fara tafiya da su, sun ɗaura masu idanu da riguna. Sannan suka haɗa hannayensu sun miƙe masu hannaye haka. Shi yaronmu, yaron yayana Muhammadu Sani da shi wancan yaron su Baffan Salim, aka ɗaure masu hannaye a nan saman gwiwa, hannayensu a miƙe haka, bayansu a haɗe, sannan aka harbe su. Nan suka faɗi sun mutu. Shi wancan yaron da suka kama
Wa ya harbe su?
To ni dai ban sani tunda ba ni a wurin. Ɗan banga ne, soja ne, wallahu alam. To wancan shi kuma an ɗaure mashi ido, yaron makwabcin shi Baffan ana ce da shi Rabiu. An ɗaure mashi hannaye ta baya baya haka da igiyoyin da ake ɗaura shanu. Shi ma aka harbe shi a kai. To kannen babanmu su ma suna zama a cikin garin Awun. A cikin gari suke. Dagacin Awun shi ya ba su guri suka zauna. A cikin gari suke. Sun taso za su je gonakinsu a can kufayinsu. Su ma suka zo suka haɗu da waɗannan sojojin, sun kama su, sun ɗaure masu idanu, sun ɗaura masu hannaye ta baya-baya. To shi Sale kanin shi Bakon, shi ya kiya, sun ja Bako sun kai shi can ƙarƙashin rafi, sun gusar da shi a nan inda hanya yake. Shi ma suka harbe shi a kai. Sannan shi Sale ya ki tafiya, a nan suka harbe shi nan inda suka tsaya da motocinsu. Sanadiyan za mu gane gawawwakin wa'annan, to jan da suka ja shi, ga jini ga shi an ja shi ya danna ciyawa. Sai muka bi wannan jan da aka ja shi, suka je suka saka shi a wani kuzunzumi. Ga ciyawa, in banda wannan jan da aka ja shi, to da wa'annan sai dai in sun fara ruɓa sun yi wari a gane su. To shikenan, mu a can mun an kira mu an kwashe shanunsu, Baffa ɓarayi sun zo sun kore shanunsu, muna gida. Sai muka taso ni da yayana, ya goye ni a mashin. To muka zo nan daidai sakandire na Awun, sai muka sami motocin sojoji sun rufa ma hanyar da za mu bi mu shiga inda shanun suke. A yayana sai ya bi wannan hanyar da zai shiga cikin garin Awun ɗin, kwalta ne. Sai ya ɗan wuce su kaɗan, sai ya taka burki ya tsaya. Sai ya cire key, sai ya buɗe tankin mashin, sai ya kaɗa mashin ɗin haka kaman ba mai. Sojojin suna zama a motocinsu a nan a makarantun na sakandare ɗin. Sai ɗaya daga cikin sojojin sai ya ce mana ku zo. Sai ya rufe tankin mashin, sai ya buga mashin, sai na zauna, sai ya ƙara gaba. Ya ce masu bari mu je mu sa mai mu dawo. Mu ma abin da Allah ya sa muka kuɓuta kenan, amma da mun je da ba mu, da sun kashe mu. Shikenan da muka je muka shiga garin Awun, sai muka je muka aje mashin a gidan wani. Sai muka zagaya sojojin nan muka bi gefensu can za mu haura inda shanun suke. A'a, ta arewa da mu sai muka ji harbin bindiga pau pau sau uku. Muka ji shiru. Na ce ma yayana ka, to amma harbin nan fa in ba Allah ya taimako yau sai an kashe wa'yansu a nan. Ashe ma yaranmu suna tare da shanunmu. Inda Allah ya kuɓutar da mu ba za a kashe mu ba, mu haɗu da shanun nan. Amma da mun haɗu da shanun nan to da an kashe mu a nan. Don ba za mu iya mu ce ba shanunmu ba ne. Muka haura muka je can inda shanu suke, ba shanu, amma ga su dai sun kwana a nan, ba kowa. Ha! To mun tsaya muna nazari, to ya aka yi? Muka ga dai ga takalmin sojoji a gurin. Na ce ma yayana kai, sojoji sun zo gurin nan. Tunda yaran daji dai ɓarayi ba su da irin wannan takalma na sojoji. Na ce to gaskiya sojoji ne fa suka zo gurin nan, tunda dai mun ga ga sojoji sun tare hanya a can. Sojoji ne suka zo nan. To muna nan mun rasa ma me za mu kama mu riƙe, sai muka hangi yaran Makwabtan Baffa ɗin guda biyu a saman dutse haka. Sai yayana ce, to mu je mu tambayi wa'annan. Sai muka je muka same su, muka tambaye su. Sai suka ce mana, eh, shanunku sojoji ne suka zo suka ɗauki shanunku da sassafe, amma namu ɓarayi ne suka zo suka kore su da dare. Sun yi gabas da naku. Sojoji? Eh, sojoji ne suka zo suka ɗauka. Sai na cire waya na, sai na kira Sarkin Zango a Kaciya. Sarkin Zango ya amsa, na ce mashi gaskiya sojoji sun yi sammako sun zo sun kwashe mamu shanu. Amma ka gargaɗi yaranku mahauta.
Guda nawa ne shanun da aka ɗauka?
Saniya 86. Tumaki 80, saboda shanun ma ɓarayi sun ɗiba shanun kaman bara da rani. Sun ɗiba saniya 31 sun halaka daji. Sai na ce ma Sarkin Zango, ka gargaɗi yaranku na mahauta, ga sojoji sun zo sun kwashe mana shanu da 'yan banga. Don na san idan sun shigar da su gari za su ta saida mana shanu. Kada wani yaronku ya sayi saniya, ba saniyan sata. Shikenan, amma sun kama mamu da yaranmu makiyaya. To akwai yaronmu a can cikin garin. Muka kira shi muka ce, to ka sa ido. Shanun nan in sun shiga da wa'annan makiyayansu sai ka kira mu ka mamu magana. Ya ce mamu to shikenan. Zuwa ƙarfe 3 sai ga shanun nan sun shiga gari. Yaron nan sai ya kira mu ya ce, to ga shanu sun shiga fa, amma ba makiyayi ko ɗaya a hannun sojojin nan. Muka ce, a ba makiyaya? Eh, to ya suka masu? Sannan muka zo nan inda muka ji harbin nan, muka sami wa'annan an harbe su sun mutu. Sai ne muka bi muna nema. To muna tare da wani ana ce da shi Ibrahim, yana da namban Fulani. Sai ya kira Fulani. Fulani, eh, to ka ji fa abin da ya same mu a nan yau. Amma do Allah a zo a ɗauki wa'annan a masu jana'ida. Sai Fulani sai ya ce, to tun da dai lokaci ya tafi, kaga nan gurin nan ba wanda zai iya ya zo yanzu. Ku bar su ku dawo, sai gobe da safe a zo a ɗauke su. Haka muka bar su muka hau mashin muka koma. Da muka koma muka bar su a nan. Wace gari muka yo sammako aka zo aka ɗauke su. Aka kai su gari.
Su nawa duka?
Su mutum biyar. Saboda yara uku ne aka kamo can a shanu, aka zo aka haɗu da wa'annan kanin babanmu dattawa da suke cikin garin Awon, mutane biyu. Mutane biyar suka kashe. Aka zo a ɗauki gawansu aka kai gari. Sai Arɗo ya zo ya sami hakimin Kaciya ya ce, to ga shi fa abin da aka yi a Awon. An kashe mutane biyar, an ɗauko shanu, shanun Arɗo. Ka ce wane Arɗo? Ya ce marigayi Arɗo Dudui. Ce to ni yanzu tunda wannan abun ya faru a haka, ya za a yi tunda an kashe su? Sai dai a je a masu jana'ida. An je an yi jana'ida, muna tasowa jana'ida sai ga kira, sojoji sun kirawo Sarkin Zango. Sarkin Zango ya zo da masu shanu. Sarkin Zango sai ya ce mana, to sojoji sun kira ni mu je gun shanu. Haka muka ɗunguma da jama'a da su Fulani da su Arɗo muka ɗunguma. Muka je muka sami sojojin nan, suka tsare mu a gate nasu. Suka ce, su waye masu shanu? Yayana ce, gani ni ne mai shanu da ni da kanina. Ce to ku shigo. Muka shigo cikin gate nasu da su Arɗo. Suka ja mu ciki suka tsare jama'a, suka ce ku koma, ku koma, suka tsare jama'a. Muka shiga can ciki, sojojin nan sai suka, babban su ya ce su kama yayana. Sai suka kama shi. Da suka kama shi suna ƙoƙari su tuɓe mashi jaket da ya sa. Ya ƙi ya tsaya masu, suka ɗaga shi suka kada shi a nan. Suka jawo wannan rigan, suka cire mashi rigan nan, suka jawo hannayen shi ta baya suka sa mashi ankwa.
Sojoji?
Sojojin.
Na ina?
Na Gumel.
Gumel?
Eh.
Gumel da ke ina?
Gumel ake kiran anguwan, yana nan kudu da shi Kaciya ɗin. Suka wannan rigan suka ɗaure mashi idanu. Da suka ɗaure mashi idanu suka yi ciki da shi can cikin camp nasu. Sai suka ce to ku ku koma. Ku koma. Sai kenan na juya na fara tafiya kenan, sai ɗaya daga cikin sojojin ya ce, ni ma tun da akwai shanu na a nan ba zan tafi ba, in dawo. Sai na dawo. Sai ya ce min in zauna, sai na zauna. Da na zauna a nan sai suka kira su Arɗo suka koma gefe can. Suna tattaunawa da su Arɗo. Ni dai ba na ji abin da suke faɗa.
Sannan wannan sojan ɗaya sai ya dawo kaina. Ya ce ya kama man riga, ya ce in cire rigan, na cire rigan, ya checking ɗina, ya cire wayana da 'yan kuɗin da suke aljihuna, 3,700. Suna dariya, wai ni Alhaji, amma ga ma iyakan 'yan kuɗin da nake da shi. Shikenan ya ɗaure man idanu da wannan rigan, ya riƙe man kaiya, ni ma ya ciki da ni. Mun fara tafiya kenan ba na gani, ya je ya zungura kaina a wayan da ya riƙe, pole waya na lantarki. Ya ce man ba ka gani? Na ce mashi to in gan ta ya ka rufe man idanu. Muka wuce, ya je ya zungura ni a bodin mota, sai da ya fasa man baki. Ba ka gani? Na ce ba na gani. Ka rufe man idanu, in gan ta yaya? Muka wuce nan, Allah ya sa rigan ya ɗan zame a idanuna, ina ɗan gani. Zai zungura kaina a wani itace, to sai na dafa. Sauran suka ce a yana gani, yana gani. Sai ya tsaya a nan, ya sake ɗaura man idanu.
Soja ke maka wannan?
Soja ne ke man wannan.
Ka san sunan shi?
Wallahi ban san sunan shi ba. Shikenan muka wuce a nan da shi wannan sojan, ya kai inda zai kwantar da ni.
A cikin barrack ne ko a ina?
A cikin camp nasu inda suke zama. Wayannan sojojin an ɗiba su, ɗan tsiraru ne suke a nan. Abun da suke a nan gurin, wallahi, wallahi, mutum kada a faɗa mashi abin da suke yi a gurin nan. ‘Ya'yan jama'a da suka halaka a wannan gurin. Sai dai in ce Allah ya isa, Allah ya mayar masu da abin da suka yi. Sojan nan ya riƙe ni a nan kai ana. Ya ɗaga ni sama, ya care kafafuna, ya bugan a kasa. Na tashi na zauna. Ya gaura man mari sai da ya zubar da ni. Na tashi na zauna.
Kuma mai yiwuwa ka ma girme shi a shekaru.
Wallahi ni an rufa man idanu, ba zan iya in san ma ko ma yanayin shi yaya. Ya wuce ni ya ɗauko shebur da ake ɗiban ƙasa. Ya rafka min a kai, ya sake rafka min a kai, ya zubar da ni a nan. Na faɗi ta gaba-gaba haka. Ya dinga duka na da shebur ɗin nan na ɗiban ƙasa a bayana. Na ji duka ya yawa. Na juye na danna bayana. Ya bugi gabana sai da na ji kamar ya zare man ciki ne. Na naɗe na riƙe cikina. Shi wannan sojan babban su sai ya ce ya daina duka na. A nan sai ya daina duka na. Zai tafi kenan sai hau kan kafafuna ya taka ya wuce. Ya ce man, Allah ya taimake ka da oganmu ya ce in daina dukan ka, da na kashe ka a nan. Na shiru na ƙyale shi. A nan aka kwantar da mu, rana yana dukan mu a nan muna kwance tun misalin 12 na rana. Ruwan sama a nan ya zo ya buge mu muna kwance ni da yayana. Mu ne ba a tada mu a nan, muna cikin laka, ruwa sama ruwa kasa. Yar misalin ƙarfe 7 lokacin nan dare ya yi. Shi wani ɗaya daga cikin sojojin na ji yana tambayan ɗaya, ina wancan wanda ya riƙe ankwa? Ya ce ya shiga gari. Ya ce to ka je ka buɗe ɗaki ka ɗauko igiya mu ɗaura Fulani nan saboda za su iya sulle su gudu tun da gashi dare ya yi. Aka zo aka tada mu a nan, aka kai mu jikin wani ɗaki. Aka jawo hannayen yayana ta baya baya aka ɗaure mashi hannu. Aka jawo nawa aka ɗaura man nawa ta baya baya. A nan sai yayana ya ce man za su kashe mu, na ce mashi a'a, ba za su kashe mu ba. Da yake ni ina ɗan jin Turanci abin da suke faɗa ɗan kaɗan kaɗan. Sai na ce mashi na ji sun ce za mu gudu, ba wai za su kashe mu, ka natsu. Ko ma za su kashe mu, amma abin da suka faɗa a nan ba za su kashe mu ba ne. Shikenan muna zaune a nan. Can lokacin da wannan wanda ya riƙe ankwan ya dawo, sai aka zo aka kunshe ni, aka sa man ankwa a hannu, aka ja ni, idanuna dai a rufe, ban san ina za a kai ni. Aka ya kai ni jikin wani ɗaki, akwai benci a nan, ya ce man in zauna. Na zauna. To akwai wani ɗan banga shi ma sun je ɗaukan shanun da wannan ɗan bangan. Soja ya sai abinci ya ije, ɗan bangan ya ɗauka ya ci. Suka kama shi, wa ya bashi? Suka ɗaure mashi ido shi ma, shi wannan ɗan bangan. Haka aka ja hannuna da ankwa, aka jawo nashi, aka sa mashi ankwa, aka sa ga ankwa a hannuna. A nan muka kwana da wannan ɗan bangan. A muna zama an aje ni a nan da wannan ɗan bangan. Can lokacin da ogansu ya dawo, sai suka kunshe yayana. Shi ma suka je suka rataye shi a itace.
Suka ɗaura mashi hannuwayen shi a nan saman gwiwa.
Wai duk soja ke wannan?
Duk soja ne ke yi wannan. Suka ce ai an ba shi kuɗi miliyan 3 ya je ya yi belin shanu a daji, shanun da ɓarayi suka sace. Ya ci kuɗin, ina kuɗin?
Wa ya ba shi?
Sai ya ce wa ya ban kuɗin? Sai suka ce mashi Alhaji Auta. Ya ce to ni ban san Alhaji Auta, amma a kawo man Alhaji Autan. Tunda duk yanzu abin da zan faɗa maku za ku ɗauka karya nake maku, amma a kawo Alhaji Autan in ya bani kuɗi, a to ai ga shi ga ni ba zan iya in yi musu, a kawo shi. Suka ce har ma abin da za ka faɗa kenan. To za mu, in ma ka ki ka faɗa mamu gaskiya a nan, za mu kai ka daji za ka faɗa. Ya ce ni ko ina za ku kai ni ba zan amsa abin da ban yi ba. Suka hanging ɗin shi a nan yana raito a itace. Ya ne dai ya yi salati su yi dariya. Ya ce shi wahalan da suke ba shi dama sun sa bindigan sun harbe shi ya fi mashi. Haka suka ɗauko barkono suka sa mashi a baki, suka sa mashi a gaban shi, suka ce dole ya faɗi gaskiya. Ya ce shi ko za su kashe shi, in dai sun haka ne su kawo Alhaji Autan.
Barkono a gaban shi.
A gaban shi da bakin shi. Nan hannayensu sai da suka ɓare kaman an sa wuta ne an ƙone mashi hannaye. Suka gaji suka sauke shi a nan.
Wai ina yake yanzu shi?
Shi yayana?
Eh.
Shi ne da yake bin wannan case na shanunmu. Ya ce shi a mayar mashi da shanun shi. Wa'annan sarakunan da suka haɗa wannan kumbiya kumbiyan, su suka sake suka sa wani ɗan banga ya yi dabara, wani ya jawo shi, wai za su ina oho, ni dai ba ni ma a rugan. Shi ma an kama shi, ban sani yanzu yana raye yana mace, wallahu alam.
Kai.
Yanzu a nan ina da recording yadda aka yi fira da shi wakili na garin Awon. Wallahi tallahi in ka ce in buɗe maka zan buɗe maka ka ji. Ya ce yayana ai sun tun da shi ko an ce ya bari shanun nan ba zai bari ba, to ya ɗauko Kano ba gammo. Akwai wani a nan ana ce da shi Yusuf. Shi wakili ya ce Yusuf ai ya
Yanzu kana nufin wanda sojoji suka gana ma azaban nan yanzu ba ku san inda yake ba?
Wallahi tallahi ban san inda yake. Da shi ne a kan wannan
Kwana nawa?
Tun a watan 11 na kwana 7 aka kama shi. Ran Juma'a watan 11 na kwana 7 aka kama shi.
Bayan sun sa mai yaji a gaban shi da bakin shi, sai me ya faru?
Da aka sa mashi wannan, ya ki abin da suke so. Don lokacin da suka sallami su Arɗo, suka ce masu Arɗo ku tafi, za ku ji abin da zai fito daga bakunansu gobe. Su Arɗo suka tafi suka bar mu. A nan da aka sa mashi barkono an yi, an yi, ya ce shi fa in za su kashe shi su kashe shi, amma ba zai amsa abin da bai sani ba. In kuma sun ce haka su kawo mashi Alhaji Autan, don tsakanin yadda Allah bai san Alhaji Auta. To a nan ƙarshen suka gaji suka sauke shi. Gari ya waye, suka je suka kwance ni, suka kawo ni, suka haɗa ni da shi. Suna tukuman shi ai ni za su sake ni, amma shi ba za su sake shi. Tunda duk abin da suke nema a gun shi ya kiya ya faɗa masu gaskiya, za su kai shi daji. Sai ya ce man to tunda sun ce kai za su sake ka, ni ba za su sake ni. In ka koma ka kula man da iyali, ni na yi sahada. Amma ba zan amsa abin da ban sani a nan. Ni na yi shahada. Sojan nan yayi, suka yi, suka yi, wai ai shi Baffa, ai abin da aka faɗa masu, Baffa ɓarawo ne. Sannan mu waɗanda suka tura su a nan sun ce mu ba ɓarayi ba ne, amma mun je mun zauna kusa da Baffa saboda kada a mana sata. Ka ce to mu ba mu san Baffa ɓarawo ba, saboda Baffa ba a taɓa an kama shi a hannu ga shi da kayan wani. Ya za a yi mu san Baffa ɓarawo ne? Sojan nan yana tukuman yayana, Baffa yana ai sun ji yana da bindiga, ya taɓa ya gan shi da bindiga? Ya ce shi bai taɓa ya gan shi da bindiga ba, saboda shi tsakani har da Allah bai rugan shi ba ɗaya ba ne da Baffa. Sannan baya harka da Baffa. Sai dai a nan inda suka zauna sun maƙwabtaka, in Allah ya haɗa su a hanya su gaisa. Shi fa ba abin da ya haɗa shi da Baffa. To a nan ma inda nake maka wannan maganan, shi Baffan sojojin sun kama shi, yana raye yana mace, wallahu alam, kuma wa'annan na Gumel ɗin. To shi wannan, shi yayana ƙarshen da yake idanunmu a rufe, ban san ya ma yaran shi yaya ne da hannu oho, suka tada mu a nan akan za su kai ni, ni za su sake ni, amma yayana Za su kai shi daji. Haka suka sa mu a mota suka wuce da mu. Muka zo muka wuce Gumel.
Kana ji kana gani ka bar yayan naka a wurin?
A'a, an sake mu a lokacin dukanmu.
Har da yayanka?
Har da yayana an sake mu. Lokacin da aka je suka wuce Gumel, suka wuce sakatariya na Kaciya, akwai wani ɗan hanya da zai je wani anguwa da ake shiye da shi Saraku. A nan suka juya mota suka shigar da mu. To da suka shigar da mu can ciki, sai suka tsaya, sai suka ce mana mu buɗe idanunmu, muka buɗe idanunmu. Suka ce mana, "Kun san nan?" Muka ce, "Eh, mun san nan." Sai suka ɗauko wayoyinmu, suka ce kowa ya ɗauki wayansa, muka ɗauki wayoyinmu. Suka ce cire kuɗaɗen da suka ɗauki a cire a jikunanmu, suka ba mu kuɗaɗenmu. To a nan sai suka ce mana, "To idan kuna sata ku bari, in ma ba ku sata kada ku yadda ku shiga." Suka juye motansu suka tafi, suka bar mu a nan. To da suka bar mu a nan, sai mu ma muka biyo bayansu, muka dawo kan kwalta. Muka dawo kan kwalta, sai muka tsare mai mashin. Ya ɗauke mu ya kai mu cikin garin Kaciya. Da ya kai mu cikin garin Kaciya, muka biya shi ya tafi. Sai muka je gun wani mai shayi. Muka ce ya sa mamu shayi, ya sa mamu shayi. Tunda ni don tun ran da muka je muka ga wannan al'amarin, ba na jin yunwa, ba na jin iya in ci abinci. Kwana na biyu kenan. Muna zama a nan muka sha shayi. Sai na cire waya ya kira Sarkin Zango. "Sarkin Zango na, kana ina?" Ya ce, "Gani a Kara." "Ku kuna ina?" Ya ce, "Ga mu a mai shayi kofan gidanku." Ka sarki ya bugo mashin ya zo ya same mu. Ya kalle mu, sai dai ya fashe da kuka. Shi Sarkin Zango. Ya ce, "Da na san haka ne, da ban kai ku wurin sojojin nan. Don ni ma ina da hawan jini. Yadda na ga sojojin nan suna maku, wallahi a nan na faɗi sai dai an ɗauke ni. Ni ma na kwana a asibiti ne." Sarki ya wuce bai iya, ya ce, "Ku same ni a gida." Muka gama nan muka gangara gidan shi, muka je muka same shi. Sarki yana kuka, muka ce, "A'a, wannan jarabawa ne, Allah ne ya jarabce mu a haka. Ka yi haƙuri." Shikenan, dama yayana ya sayar mashi da wani sanuwa. Akan wannan yaron da aka kashe, za a je a biya sadakin auren shi. A nan muka ɗan karɓi kuɗi gun Sarkin Zango. Aka yi lissafin wa'yancan da aka kashe, don shi yayana ya kira Sarkin Zango, ya ce, "Ka zo mana da likkafani na mutane biyar." Da kuɗaɗen da aka kashe na jana'idansu duk, ya ce ma Sarkin Zango, "To ka cire a sallami wa'incan bayin Allah." Aka cire aka sallame su. Ɗan ragowar likkafanin da ya rage ya ɗauka ya ba mu. Ya kira mamu wani likita, doctor ya zo ya mana magunguna a nan. Da ya mana maganin nan, muka tashi, muka sallami juna da shi, muka hau mashin, muka hau mota, muka tafi Maraba Walizo, muka sauka, muka ɗauki goyon ya kai mu gida. Shikenan, kamin wannan sojan ya sake mu, sai ya ce mana, "Shanunku, ku je ku amshi shanunku a Kara, a Kaduna." Shikenan, lokacin da muka fito gidan Sarkin Zango, sai yayana ya kira shi Filani. "Filani, eh, to, wannan sojan ya sake mu, amma ya ce shanunmu suna Kaduna. Yanzu ya za a yi mu, wa za a kira a Kaduna mu ji shanun nan? Eh, lallai da gaske suna Kaduna?" Sai shi wannan Filani ya ce, "To, bari in kira Yusuf." Ya kira Yusuf a nan Kaduna. Yusuf ya ce, "Eh, an kawo shanu shekaran jiya da yamma, amma kada ku zo gobe, ku bari sai wace gari ku zo." Eh, to shikenan. Wace gari muka tashi muka zo muka sami Filani, muka hau mota muka zo nan. Kamin mu zo a nan muka sami shi Wakili da Alhaji Yahaya. Su ma sun riga mu zuwa a gun shanu. Ba mu gayyace su kuma ba.
Ba ku gayyace su ba?
A'a, ba mu gayyace su ba.
Amma sun riga ku zuwa da a nan.
Sun riga mu Da Wakili da Alhaji Yahaya.
Fulani da
To a nan muka bar su dai da halayensu. To a nan lokacin da wannan sojan ya sake mu, sai yayana ya ce man, "Kaji sojan nan yana tuhuma na a kuɗi miliyan 3 ko?" Sai na ce mashi, "Eh." Ya ce, "To na gane wanda ya kai sojojin nan a gurin nan." Na ce mashi, "Wane?" Sai ya ce man, "Alhaji Yahaya yana da hannu a gurin nan." Domin Alhaji Yahaya ya kira ni, mun je mun zauna ni da shi, daga ni sai shi, ba wani.
Ya ce man shi gashi ɓarayi sun kore mashi shanu. Sannan ɓarayin nan sun ce ya ba da miliyan 3 za su mayar mashi da shanun shi. Ya ɗauka ya ba su. Bayan ya ba su kuɗi, ba kuɗi ba shanu. Zama wurin ya gagare shi. Sai ya kira yayana, ya za a yi shi yadda Allah ya samu ma ya koma kufayin shi. Sai yayana ce mashi, a'a, to wannan wani irin magana ne kake faɗa min haka? Ni ina a kufayi na, abin da an man ba a maka ba. Saboda ni bari in lissafa maka, an yi kidnapping yaro na. Na kai kuɗin fansa, an riƙe ni, an sake yaro na. A wata sauran kwana 2 in cika wata, watan azumi kuma. A can kamin ni ɗin nan ni na sayar da dabbobinmu lokacin corona, na yi belin shi, ya dawo. Bayan haka nan aka zo aka ɗiba shanun nan ne saniya 31 sun halaka. Ni ma an kore ni a kufayina. Sannan ka ce man yanzu ya za a yi kai ka zauna a kufayinka? To ni ina a kufayin nawa. To in haka ne sai mu kira sarakunan mu Fulani da dottawa mu zauna mu nema ma abun mafita. Sun yi wannan bayani kenan, sai ga zuwa wani wai ana ce da shi Masara. Masara ya ce ma Alhaji Yahaya, ka zo mu tattauna, ni zan wuce. Sai Alhaji Sa'idu yayana ya ce, a'a, zo ka same shi, ni zan tafi. Sai ya tafi ya bar su, bai san abin da suka faɗa ba. Sai gashi sun yi wannan maganan bai fi kwana 5 an kai mamu sojoji, an kama shi yayana, ana tukuman shi a kuɗi miliyan 3, kuma su biyu suka yi wannan magana. Wa ya kai sojoji? Shi. Shikenan, da aka yi wannan sai ya ce man, to amma ni ba zan bar Alhaji Yahaya ba. Lallai, lallai zan kama Alhaji Yahaya. Ran da aka ce mu zo mu gun shanunmu a nan, sai gashi shi da wakili a nan muka zo muka tarar da su. Muka ce musu, "Ah, nan kuka kwana?" Suka ce a'a, sun yi sammako ne. Shikenan, a da muka zo.
Wa ya gaya musu su zo?
Ba wanda ya gayyace su. Mu dai Fulani ne muka gayyace shi ya zo da mu. A nan muka tadda su. Shikenan sai suka ce mana, to yanzu shanu sun tafi kiwo, amma bari a kira waɗanda suka tafi da shanu daji su dawo da shanu. Shi wannan da muka samu shi Yusuf da shi ana ce da shi dokta. Sai ya cire ganye guda biyu sai ya bani. Ya cire ganye guda biyu ya ba yayana. Ya ce, ku yi namban shanunku. Na ce, to shi kenan, sai na yi namban shanuna. Yayana ya yi namban, duka ɗaya ne. Sai ya ce, eh, shanun da suke nan lallai irin wannan namba, amma akwai waɗanda ba su da namba a ciki. Muka ce, eh, in ka lura waɗanda ba su da namban nan daga bana 2 zuwa bana 1 zuwa aihuwan kaka ne. Na wajen yayana, shi bai damu da ya sa ma shanun shi namba, amma na wajen nawa dukansu suna da namba. Ni da an haifi ɗan saniya zan mashi namba. Ya ce, eh, haka ne. Sai shi doktan ya ce mana, amma na ga waɗansu ‘ya'yan suna kuka, ai kaman shanun ma ba duka. Muka ce, to shanun nan mu dai lokacin da kamin sojojin nan su riƙe mu, shanun da suka tafi da su ma sun fi waɗanda suka kawo nan yawa. Ya ce, na ga alama. Shikenan aka kawo shanu.
Guda nawa ne a nan gurin?
Waɗanda suka kawo nan? To a nan dai sun kawo saniya, ina ga 38 ne fa.
Kuma waɗanda aka tafi da su guda nawa ne?
46, 48 ne wa'incan.
Ci gaba.
48 ne wa'incan. To a nan da suka kawo shanu, kamin a kawo shanu shi dokta sai ya ce mana, shanu biyu an yanka su saboda ɗauri ya masu yawa, sun kasa tashi. Amma mun sayar da shanun nan kowane saniya 200,000. A ce to, da aka kawo shanu sai muka ga shanu huɗu ne babu. Muka ce ma dokta ya amsa, shanu huɗu ne babu. Lokacin da muka je gun shanun nan kamin a riƙe mu, shanun da ba su a nan shanu huɗu ne. Ya ce a'a, shi dai guda biyu ya sani. Na ce a'a, huɗu ne. Ya ce shi dai guda biyu aka yanka a gaban shi, an sauke su sun kasa tashi. Na ce to ai duk iya wahalan da suka sa, in an kwance su an bar su sun huta za su tashi. Tunda in ba karaya ba, saniya takan faɗi ta yi sati a cire ta ba ta iya tashi, in dai an bar ta ta an yi jiya za ta gaji ta miƙe. Balle rana lokaci kawai awoyi kamin nan za su tashi. Na ce to ni yanzu Tsakani har da Allah, shanun nan da kai ka ce kun sayar da su 200,000 to saniya dai ka sayar da ita a nan an kawo ta Zongo, mahauci zai ɗauka namanta ne ya sa a tebur. A banza a wofi shanun nan, Dokta, ka sayar da saniya a banza a wofi, arhan ta lalace 400,000. A yanke take 400,000. Ya ce to su 200,000 suka saida. Sannan sai ya ce mana to yanzu abin da za a yi, su wahalhalun da suka ma shanun nan zuwa nan hanya mota, zai rubuta ya ba Yusuf. Yusuf ya kira mu ran da za mu dawo mu san kuɗin da za mu riƙe mu kawo masu mu yi belin shanu.
Ka ji wani mugunta.
Muka ce to shi kenan.
Su shanun da kuka yanka wa ya sa ku?
Ta,
Wahalhalun wa ya sa ku?
A nan da muka yi haka ya ce to ba zan ba ku shanun nan a yau saboda ni ma in fita zargi. Zan kira Fulani ko ina su zo su duba shanun nan. Saboda In ji shi dokta.
In ji wa ya faɗa haka?
Saboda in na ba ku shanun nan za a iya a ce an kamo shanun sata na mayar ma ɓarayi. Na ce eh, magananka yana da kyau a nan, zargi bai da kyau. Mu yanzu ran da ka ce mana mu dawo za mu dawo mu karɓi shanunmu. Shikenan sai ya ce mana to bayan kwana 5 mu dawo. Zai kira duk Fulani su zo su duba shanun nan a kwana 5. Muka ce shikenan mun yadda. Aka ƙirga shanu da su Yusuf. Muka ƙirga shanu muka samu manya 18, kanana 16. Bayan mun tafi sun sake sun cire uku manya uwaye sun yanka wa'annan kuma. Sun ɗauko kanana uku da ba namu suka sa a ciki. Saboda an ƙirga shanu ai. Muka dawo a'a ba uwaye uku. Gashi kuma a nan yanzu an sa mana kanana uku da ba namu. Sai na ce to mu wa'annan da kuka saka a cikin shanun nan ba namu ba ne, ba za mu ɗauka ba. Kamin ma nan na ce ma shi dokta, idan Allah ya sa wani ya zo ya ce ya gane saniyan shi a nan, to a riƙe wannan mutumin kada a bashi saniyan sai mun zo. In har mun zo wannan abun ya tabbata lallai saniyan shi ne, to gaba ɗaya wa'annan ba namu ba ne, na sata ne. Fulani sun zo sun duba ba wanda ya iya ya cire ɗan saniya a ciki ya ce ya gane. Sai aka sake an cire wa'annan an kawo su aka saka, muka cire masu abunsu, muka ce to mu namu muke nema, ba za mu ɗauki abun da ba namu ba. To ranan shi dokta ba shi nan yana Legas. Yusuf ya kira shi ya ce to kaji kaji, ya ce to mu bar ma shanun sai ya dawo. Muka ce gaskiya ba za mu bar shanunmu. Na ɗaya dokta ba ku tsare mamu shanun nan, ana yanka mamu shanu. Na biyu shanun nan ba su da abinci a nan. Yau za mu ɗauki shanunmu, sauran da ba mu gani ba za mu dawo mu yi bibiyansu.
Wai ya shi asalin sunan daktan?
Wallahi ban san, ni dai dokta na ji ana faɗa mashi. Amma asalin sunan shi in a kira Yusuf zai iya bayyana sunan shi. Shikenan a nan ya ce to tun da haka ne to mu ɗauki shanu. A nan muka shi sarkin Zongo ya zo ya kore shanu ya je ya sa su a wani damfami haka. A nan yaran Hausawan da muka zo da su daga Kaciya suka kakkama shanu sun loda muka wuce gida da su. Aka ce to in mun 31.
Guda nawa kuka wuce gida da su?
Shikenan da muka wuce gida da su sai a can shi yayana ya ce aka ce in mun kai su gida ya dawo za a bibiyi wa'annan da ba mun ce ban an cire ukun nan za su bibiye su in dokta ya dawo.
Da wanda aka yanka.
Yawwa, shi yayana da ya dawo a nan ma sai ana mashi dabur dabur ba abun da ya gane. Kamin ma mu zo kairan nan a nan shi kuɗin da muka riƙe. Aka kira Yusuf ya ce mana mu zo da kuɗi naira 900,000. Haka muka yo bashi, ba mu da sani ɗan saniya balle tunkiya, ba mu da komai a hannunmu. Muka yo bashi. Allah ya tsare Alhaji Bala, Allah ya tsare dukiyan Alhaji Bala, Allah ya ɗaukaka Alhaji Bala da sarkin Zongo. Wa'annan mutanen su ne suka yi buge-buge suka haɗa mana kuɗi. Lokacin da muka komar da wa'annan shanu, yaran Hausawan da suka zo muka zo da su sun tsaya ma Alhaji Bala ya zo ya ce ku duba ku ji tsoron Allah. Wannan mutum fa an mashi kisan mutane, an ba shi da komai a hannun shi.
Ku kun ga inda za ku ci wani abu a hannun shi? A nan aka sassauta, shi Alhaji Bala shi ya tsaya aka sassauta mana. Ina ma Alhaji Bala addu'a, Allah ya ɗaukaka Alhaji Bala da Sarkin Zango.
Amin.
Shikenan muka zo da kuɗin nan naira 900,000. Aka kira dokta, dokta ya ce to tunda akwai kuɗi naira 400,000 a gunsu, Yusuf ya karɓi 500,000 a hannunmu. Idan aka haɗa da wa'incan na wa'incan shanu guda biyu, 900,000 ya tashi. Haka aka yi. Muka ba su kuɗi 500,000. Muka ɗauki shanu muka koma. To lokacin nan aka ce ma yayana ya dawo, ya dawo suna ta jujjuye shi, ƙarshen ya gaji ya koma. Yana bibiyan dabbobin nan. A nan da ya koma, ya je gun ciyaman. Ciyaman, eh, to wannan abun da aka man, ku ne dai nan sarakuna. Tsakani har da Allah ban yadda. Ni ban yi wani abu, ban bugi wani, ban ɗauki kayan wani. An je an kashe mana jama'a, an ɗauka man dukiya. Gaskiya ku sa hannu ku kwato man shanun nan. Ciyaman ya tsaya shiru, ya ce to yanzu bari in rubuta takarda in baka, ka je gun mai martaba. Aka rubuta takarda aka bashi. Ya je gun mai martaba. Mai martaba Na garin Kaciya.
Martaba wa?
Da ya je gun shi, shi ma ya faɗa mashi abin da ya kawo shi da takarda, ya ce to ka je gun shugaban DSS. Ya je gun shugaban DSS a can secretariat, duk ba abin da aka mashi a nan, ya gaji ya dawo. To sai akwai wani wanda yake auren kanuwanmu a can Suleja. Sai ya kira shi yayana, ya ce to ka zo in haɗa ka da wani lauya. Kila lauyan nan kila a samu abin da aka karɓo maku. Domin lauyan ɗin yana aiki a National Court ne a Abuja. Aka je aka haɗa shi da lauya, lauya shi ma yana ta jujjuye shi, ba abin da lauya ya yi.
Kuma ya karɓa kuɗi.
Lauya ya ce mana a ba da kuɗi 1,300,000. Yayana ya sayar da wa'annan 'ya'yan shanun da suke hannunmu. Aka haɗa wannan kuɗin aka bashi, ba abin da ya yi, shi lauya. Sannan aka sake, lauya ya rubuta takarda ya tura ma sojojin Gumel. Suka watsar da wannan takardan. Ya sake ya rubuta takarda ya aika a kawo ma wa'annan sojojin. Wanda zai kai takardan sai ya kai ma Navy Camp na Kaciya. Da aka je aka ba kumandansu, ya karɓi takarda, ya kira yaran shi, ya ce ku zo, suka zo. A cikin ku suwa suka fita suka je suka yi irin wannan aikin? Yaran shi suka ce mu a nan ba waɗanda suka je suka yi irin wannan aikin. Sai shi wannan sojan ya ce ma lauyan nan, kana da namban Bafilatanin nan da aka mashi wannan ɓarnan? Sai lauya ya ce a'a, ban da lauyan namban wannan Bafilatanin, sai dai ogana. Ba ni namban oganka. Sai ya cire namban ogan shi ya bayar. Sai aka kira wancan lauyan da aka ba shi kuɗi. Da aka kira shi ya ce eh, lalle yana da namban Bafilatanin nan. Sai sojan nan ya ce to ka zo da man Bafilatanin nan ran Alhamis, ku zo za ku same ni a bariki, zan saurare ku. Haka yayana ya tura ma lauyan nan kuɗi, naira 60,000 ne ko 70 ne, oho, a tsakanin nan dai duk tafiyan da zai yi, ko ya karɓa 70,000 ko 60, tunda yake ba ni na tura mashi wannan kuɗin. Shikenan ya taso ya zo ya same shi, suka je gun sojojin nan. Da suka je gun sojoji, soja ya tambaye shi, yanzu kai na ji abin da ke tasowa, kai ka san sojojin da suka maka ɓarnan nan? Ya ce ya sani. Suna ina? Ya ce suna Gumel. Za ka iya ka kai mu inda suke? Ya ce eh, zan iya in kai ku. Ya ce ma lauya, to yanzu abin da za a yi, zan ɗauki mota in ɗauke ku mu je ya nuna mana inda wa'annan sojojin suke. Sai ya ɗauki mota, suka shiga mota, suka biyo hanya, suka zo dab da in junction wa'annan sojojin, ya ce masu ga signboard ɗin nan, ga hanyar su nan ya sauka. Wannan katangan da kuke gani, gidajen nan da suke duk gidajen su ne a nan. Wannan sojan sai ya taka burki ya tsaya. Da ya tsaya ya ce nan suke? Ya ce masu eh, nan suke. Kenan sai lauyan wannan sojan sai ya yi kona da su, ya koma can baya, sai ya sauke su.
Da ya sauke su sai ya ce masu, to yanzu zan koma bariki, amma zan kira ogansu ya je ya same ni. Duk abun da muka yi da shi zan rubuta, zan tura ma manyanmu a can Abuja headquarter. Idan aka tura ma manyanmu a can headquarter Abuja, su ma abun da suka yi, kai lauya ka je gunsu ka karɓi sakamako a can headquarter. Shikenan suka biyo hanya suka zo. Don ni ranan ma ban da lafiya, ina kwance a kemis a Kaciya. Da suka zo nan suka dawo Gumel, sai yayana ya kira ni a waya. Na amsa mishi, ya ce kana ina? Na ce gani a nan a kemis na Abubakar. Ya ce man ka hau mashin ko mota ka zo ka same ni a garejin na Gumel. Na hau mashin ya kai ni na same su. Na gaisa da wannan lauyan, ya ce mana to yanzu fa kotu ya sako ma sojoji wuta, kowa ta kan shi yake. To a lokacin da a nan suka yi sallar la'asar, sai shi wannan lauyan ya hau mota ya tafi Suleja. Mu ma muka hau mota muka wuce gida. To wa'annan shi Wakili da Yusuf sun yi waya. A nan fa suna inda inda an nemi shi Yusuf a nan, tunda shi ya ba mu shanu, ya aka yi? To a nan ƙarshen dai wannan maganan ma ya lalace. Suna cewa ai tunda shi yayana an ce ya haƙuran ma shanun nan ya ki, to yanzu ya kai kanshi inda zai kashe kanshi.
In ji wa ya ce haka?
In ji Yusuf ya faɗa ma shi Wakili haka. Sannan shi Wakili wancan wanda yana auren kanuwanmu a Suleja yana waya da su Wakili. Da wancan ya kirawo Wakili ya ce to ya case ɗin Sarkuwaye na suka yi? A ai na ji da an nemi Yusuf akan wannan maganan, amma yanzu dai ma ji maganan ya yi shuru, ban san ma a ina aka yi kara. Amma Yusuf ya ce tun da dai an ce ya haƙura ya ki, yanzu yana nema ya halaka kanshi. Shi yayana yana nema ya halaka kanshi. To a nan shikenan maganan nan ya lalace. Ba a fi kwana 5 a nan ma kuma sai shi wancan Hassan ɗan banga ya je ya kira wani ana ce da shi Ibrahim. Shi Ibrahim ya zo ya kira yayana. Farko Hassan ya kira Jamilu ne. A yadda aka man bayani, ranan da ya kira su ya uni da Ibrahim ne a Degorga. Sun uni a nan. Don Ibrahim yana tare da kanin shi Audu da kanin shi Jamilun Ibrahim suna zama. Shi wannan Hassan ya cire waya ya kira shi wancan Ibrahim. Kana ina? Ya ce ka zo ka same ni nan inda muka zauna ran da kuka je kun karɓo Sule. Haka ya zo ya same su. Shi Ibrahim kanin Jamilu ya ja jiki ya ce mashi ka zauna. Ya ce ni ina na ga zama, ban ga zama ba. Shikenan sai ya kira shi Ibrahim suka koma gefe suna faɗa mene wallahu alam. Karshen shi wannan Ibrahim kanin Jamilu ya ji haushi, yana riƙe da wayan wancan Ibrahim ɗin da aka kira shi. Sai ya ba kanin shi Ibrahim ɗin Audu. In ya zo ka ba shi wayan shi, ni na tafi. Ya tafi. Shikenan suna tsaye a can suna bayanin su. Audu shi ma ya gaji ya ce kai ko aure ne za kuke ɗaurawa ya yi da kun ɗaura auren. Sai shi Ibrahim ya zo ya ce mashi to maganan me kuke yi da Hassan? Sai ya ce mashi wani magana ne muke yi. To bayan wannan sun yi maganan nan, Ibrahim ya buga mashin ya koma. Da yamma dab da sallan magariba ya kira Jamilu. Jamilu, e, ina Ibrahim? Ya ce ga Ibrahim can a gidan shi yana ƙoƙari ma ya yi sallah. Sai shi Hassan ya ce ma Jamilu, ka kai ma Ibrahim waya mu yi magana. Sai ya kai ma Ibrahim waya, suka yi magana, suka yi magana da shi Hassan. Don lokacin da aka kira Hassan, wannan lokacin da Hassan ya kira Jamilu, Jamilu yana tare da matan shi. Jamilu na ɗaga waya ya ce hello, salamu alaikum Hassan, ya aka yi? Don sun taɓa zama da shi Hassan ruga ɗaya. Kamin ya tashi ya koma ya je ya sami shi Alhaji Tanko a can.
Kadai tun daga labarin da Hassan ya shigo ne kuma aka zo aka nemi yayan naka aka rasa.
Tun da ya kira Jamilu sun yi, ya kai ma Ibrahim waya sun yi bayani. Ibrahim ya jawo mashin ya buga, Jamilu ya zauna, Suka yi ta gidanmu, suka zo Jamilu ya Ibrahim ya tsaya, shi Jamilu shi ya shiga gidanmu ya kira yayana Alhaji Sa'idu. Suka je suka Ibrahim ya goye su, da Ibrahim ɗin da Jamilu da shi Alhaji Sa'idu, tun ranan shuru har yanzu.
Tun da wane ya shiga gidanku?
Jamilu ne da aka kira shi, da Hassan ya kira shi a waya. Shi ya kai ma Ibrahim waya, suka yi waya da Hassan. Da suka gama waya, Ibrahim ya jawo mashin, ya buga mashin, Jamilu ya zauna. Suka zo suka ɗauki yayana, da suka zo kusa da ruganmu sun shi Ibrahim bai shiga ba, ya tsaya. Domin lokacin baban shi na dawowa ya same shi a nan yana waya a nan inda ya tsaya a sauran. To shi Jamilu shi ya shiga ya ce ma ya kira yayana, suka je suka sami Ibrahim, Ibrahim ya goye su, an gan su a garin Ruzai sun wuce sun yi tagantan. Daga nan ba wanda ya sake ganin su ya ji ɗuriyansu har yanzu. A ni ba ni
Yau kwana nawa?
Wannan an yi abun fa a ran watan 11 na kwana 7 ne aka yi wannan abu.
Na wace shekara?
Na wancan shekaran. To har yanzu ba wanda ya sake jin ɗuriyansu. To shi ne a nan da aka kira ni aka faɗa min, sai na kira Filani. Filani eh. To ni fa an ce mana su Ibrahim sun zo, Jamilu ya zo ya kira yayana. Amma a can rugan Alhaji Tanko an ce mana Hassan ne ya kira su. Amma ka binciki Hassan, tunda Hassan talakanka ne, tare kuke. Ka binciki Hassan. Ya ce mana ya binciki Hassan, amma bai Hassan ya ce ba shi ba ne. Ina ma kiran shi na mashi wannan bayanin, ya ce mana to, na ce mashi Hassan fa yana harka da sojojin Gumel. Tunda abin da ka sani idan an kama mutum Hassan ne, idan ma za a je a karɓi belin mutum a sojojin nan Hassan ne. Ta sai ya ce mana to shi yanzu shi ya yi bincike amma ba Takaciya ba, a yi bincike Taka Garko. Sai na ce mashi to ni ban san kowa a Taka Garko. In ka san wani a Taka Garkon ka yi binciken. Ya ce man bari ya kira ciyaman na Kagarko. Sai ya kira ciyaman, ciyaman na Kagarko ya ce gaskiya shi ma bari ya yi bincike. Ya yi bincike ya ce kai ba a kawo su a nan. Amma wani rana ne suka tafi? Aka ce masu ran Juma'a da misalin magariba. Sai ya ce sunayensu, aka faɗa mashi sunayensu. Ya ce kai ba a nan ba. To daga baya sai na koma wace gari, na je na sami shi Alhaji Tanko baban Ibrahim. Na ce ma Alhaji Tanko eh, ka kira fa Fulani ya sami Hassan su zauna. Duk inda wa'annan suke to Hassan ya sani. In ma an kashe su Hassan, duk yadda suka yi Hassan. Tun da lokacin da muka ji wannan rekodin da aka yi, shi Yusuf da wakili Musa Indi sun ce to in wannan tun da ya kiya haƙuran madabbobin shi to kwanan shi ya kare. Sai na ce mashi to yanzu wani mataki kai ka ɗauka? Sai ya ce man to ni.
Kana da recording ɗin ne kake da shi?
Ina da shi.
Wanda aka ce in ya ƙi haƙura
kwanan shi ya ƙare, yana wasa da rayuwan shi.
Da wa da wa suka yi wannan magana?
Yusuf a nan Kaduna da wakili suka yi wannan magana. Sannan Aliyu a can yana auren kanuwanmu a Suleja, shi ma ya kira wakili, wakili yana maimaita mashi wannan. Ai Yusuf ya ce ma wannan yana nema yadda zai halaka kanshi tun da ya ki ya haƙuran mashanun shi.
Ba ni wayar in karɓa recording ɗin daga hannunka tukuna. Ya bar hannunka. Nemo recording ɗin ka bani.
Bari in zo.
Ci gaba da bayani kana nemowa.
A nan sai shi wannan Alhaji Tanko ya ce man to yanzu ka ga abun da za a yi. Wannan maganan ya kamata in je ga su nan. Wannan maganan ba na waya ba ne, bari in je in sami shi Filani. Da ya je ya sami Filani. Da ya je ya sami Filani suka zauna, Filani ya ce to shi yayi yayi da Hassan, Hassan ya ce ba shi ba ne. Amma bayan wannan shi Hassan lokacin da aka kira shi, Hassan sai ya ce eh ya kira shi, amma misalin ƙarfe 2 ya kira shi. Amma ya ce mashi ya nema mashi kuɗi miliyan 1 saboda zai je ya yi kasuwancin citta. Kuma ya nema mashi miliyan 1, ya samu miliyan 1, ya zo ya karɓa miliyan 1 da shi Jamilu.
A ranar Jamilu a gida ya uni, ya ɗauki yaron shi da aka yaye ya je masallaci a Kasaro. A nan ya yi sallah, Jamilu bai fita ranan ba. To, a nan sai Alhaji Tanko ya ce ma matan shi Ibrahim, ku duba a kayan shi akwai kuɗin miliyan 1. Suka duba a kayan shi, 20,000 suka samu a kayan. Sai katin da yaran shi suka aike shi, ba kuɗin.
Wannan recording ɗin guda nawa ne?
Ina ga sun kai ko biyar ne a nan. Akwai ma wani a can sama.
Ci gaba da bayani.
To a nan sai shi wannan shi Alhaji Tanko ya ce, a'a, to ni an ce ya cire miliyan 1, ba miliyan 1 a nan. An nema miliyan 1 ba a gani ba. Kuma Hassan ya ce shi allambaran kuɗi, maganan kuɗi ne suka yi. Da kuma can farko lokacin da aka tambaye shi me ya kira shi yana faɗa mashi a can, ya ce ai aure ne, maganan aure ne suke yi a nan. Don akwai wanda ya bar mashi wasiya ko ba shi nan a ba kanin su Ibrahim 'yan shi. Na ce to in ma maganan aure ne ake yi, ai ba Ibrahim za a nema. Saboda maman Ibrahim ta zo ta yi aure a Alhaji Tanko, ta haifi Ibrahim shi kaɗai, ta fita, ta je ta haifi wa'incan daban, ba su ma haɗa dangi ba. Ai in aure, maganan aure ne ake yi da kanin shi Ibrahim, ai akwai baban wancan yaron, akwai kan yayannin baban wannan yaron, su za a nema. To, a nan shi wannan lauyan shi ma a nan sai ya dawo kaina ya ce to yanzu tun da an kama wannan yayanku, ni zan iya in je in yi bincike a kan gun sojojin nan, amma nawa za ku bani a nan? A nan muka shirya da shi, ya ce mana su uku ne su lauyoyin da za su je su yi wannan binciken. Muka shirya miliyan 1. Daga baya ya kirawo ni a waya ya ce ai yan sauran wa'incan lauyoyin sun ki, sun ce in ba miliyan 1.5 ba ruwansu, ba za su yi wannan aiki. Na ce to tun da mu muna ƙoƙarin mu yi ceton rai, ai dole mu ba da wannan kuɗin. Muka cire miliyan 1,500,000 muka tura mashi. Sannan muka tura mashi kuɗin tafiya naira 70,000. Daga baya wannan aka watsar da wannan, wai sun yi bincike, sun yi bincike, abin wayancan sojojin sun ce ba su ba ne. A nan sai ya ce man to yanzu tun da su Hassan ne suka kira, Hassan ne ya kira wa'annan, ga abin da su Wakili suka faɗa su ma. To mu shirya, zai nemi ma'aikata su zo su tattara su Wakili da su Hassan. A nan sai na ce to nawa za a ba ma'aikatan? Sai ya ce mana a nan ma bari ya tambaye su su faɗa da bakinsu. Ya tambaye su, sai dai in ba da kuɗi naira 800,000. Kaca kaca kaca, duk dai don mu kwaci rayuwar wa'annan. Na ba da naira, muka shirya a naira 600,000. Na tura mashi 600,000. Ba abin da ya yi, ba wanda ya zo Kaciyan. Na kira shi na ce mashi to tun da sun ki zuwa a marman da kuɗina. Sai ya ce man in yi haƙuri, zai karɓa man kuɗin nan a cikin hikima. Yanzu in na ce mashi in fa ba za, in kai kana jin kunyansu, ni ba na jin kunyansu. Ni zan zo a kai ni gunsu. Ya ce mana a'a, in yi haƙuri, zai karɓa man kuɗina. A nan kaca kaca lokacin sai ya ce man yanzu abin da za a yi, zan rubuta takarda in tura ma DPO Kaciya. Idan na tura ma DPO na Kaciya, ya gayyace su. Idan ya gayyace su, ni zan tura ma'aikatan da za su zo su tattara su a nan su maida man su Abuja. Na ce to shi kenan. A nan sai ya rubuta takardan. Sai ya ce man to yanzu ya za a yi takarda ya zo gun DPO? Na ce mashi to tsakani har da Allah, ni fa ƴaƴan shanun da suke hannuna sun kare yanzu. Don na yi na yi da kai ka karɓa man shanu, abun ya cutura. Yanzu tun da haka ne, ya za a yi kai takardan ya zo Jere, ni zan zo in karɓi takardan. Ya ce man eh to tun da haka ne, akwai wani direba makwabcinsu.
Yana yawan bin hanyar nan zuwa Jere, amma zai bashi takardan, ya bashi namba na, mu haɗu a Jere in karɓa. Haka kuma ya ba wannan direban, ya bashi namba na, ya kira ni, na yi sammako na je na karɓi takardan nan. Ni ma na kira wani abokina, saboda shi ma ya ce man tsakani har da Allah baya so a faɗi sunan shi. Na kira shi na bashi takardan nan, ya kai ma DPO. Ya je bai sami DPO, ya je ya ba DCO. Shikenan aka kira ni.
DCO ne ina?
DCO na Kaciya. Sai aka kira ni aka ce to in zo da lauya. A nan ma sai da na tura ma lauya naira 60,000. Ya sake ya zo, muka je gun DPO. A ranan muka je, DPO ma ba shi nan a ranar. Mun sami DCO. DCO ya ce to ba DPO, amma yanzu abin da za a yi, bari in haɗa ku da Solo ya ɗauki jawabin wannan bawan Allah. Idan DPO ya dawo zan bashi, sai a aje ranar da za a gayyaci nan ku zo. Na kalli Solo, na kalli Solo, na ce ka, sai na ce ma lauya, ni gaskiya ban yadda da Solo ya ɗauki jawabi na. Ya ce man saboda mene? Na ce tsakani har da Allah, Solo abokin Fulani ne, abokin Wakili ne, kuma su za a nema. Tsakani har da Allah ban yadda da shi ba. Sai shi wancan DCO ya ce to tun da haka ne ku yi haƙuri, bari in canja maku wanda zai ɗauki jawabin shi. Sai shi lauya ya yi tunani, ya yi tunani, ya ce man ka yi haƙuri ya ɗauki jawabinka. Sai na ce to shi kenan. Solo ya zo sai ya ce mana ogan shi ya aike shi ya je Ladduga ya kai ma wani takarda a can. Yanzu in ya ce zai tsaya ya ɗauki jawabi na, tsakani har da Allah za a samu confuses. Saboda haka ni yanzu in haƙura in kwana, gobe in yi sammako, in gari ya waye in zo da sassafe in mashi bayani ya rubuta. Na ce mashi ka ba zan kwana ba, saboda me? Kaga yanzu an ɗauki yayana. Mahaifiyanmu ina nan ma sai na lallashe ta. Na ce mata zan zo uni na kwana, ko na faɗa masu ba a riƙe ni ba za ta yi tunani an kama ni ne nima. Saboda haka zan koma. Yanzu dai kai Solo ka ja man in kashe kuɗi sau biyu. Ya ce man in kwana, in yi haƙuri, in haka ne in kwana. Na ce a'a, ni duk wahala dole in koma. Haka na hau mashin na koma. Shi wannan lauyan ya hau mota ya tafi ya koma. Wace gari na dawo Kaciya, shi wannan Solon ya ɗauki jawabina. Ya ce to abin da za a yi, ka je ran Ladi ka dawo za mu gayyace su. Haka na dawo, shi wannan lauyan ya tura man wani lauya ne ya zo ba shi ba. Aka yi wannan bayanin, na ce mashi to yanzu ka ga a nan a Kaciya, wa'annan su Wakili suna da ƙarfi a Kaciya, suna hurɗa da wa'annan polisawan. Wa'annan mutanen a ja mana su a kai su Abuja. A kai su Abuja su je, su baki ne a Abuja, ni ma in je ni bako ne a Abuja. Duk abin da za mu yi mu je mu yi a can. Shikenan sai wannan lauyan sai ya ce mana a'a, in haƙura DPO ya gama binciken shi a nan. In ya gama binciken shi, shikenan su sun san yadda za su yi. DPO ya gama binciken shi. Suka ce san allambaran ba su ba ne. Tun da ma haka ne an sa ni na ɗauko matan Ibrahim da matan Jamilu na kawo su akan su DPO su tabbatar lallai lokacin da aka kira wa'annan haka ne. Na ɗauko su na kawo su, suka ce tabbas suna zaune da majajensu, aka kira su dab da sallan magariba suka tafi. Shikenan muka koma. Ƙarshen aka ce to maganan nan za su wa'annan lauyoyin sun ce ba dama su ɗauka maganan nan su tafi da shi Abuja direct.
A ƙarshe duk kashe kuɗin da ka yi ma lauyoyi da su me, an samu nasara a kan?
Ba ko ɗaya abin da aka samu. Yanzu sai dai a ɗauko su a kawo su State CID a nan Kaduna. Tun da Kaciya yana ƙarƙashin Kaduna ne, idan aka zo nan ba a yi adalci ba, sannan su ja magana su komar da shi Abuja. Na ce masu to ni fa tsakani har da Allah abin da yake hannuna ya ƙare.
An zo da su ɗin?
An zo da su.
Nan State CID?
An zo da su State CID.
Ya aka yi a State CID?
Shikenan ina zuwa, yi haƙuri, ina zan kai ka nan ɗin.
Ran da za a kawo su, lauya ya kira ni ya ce man zuwa daga Kashiya zuwa nan Kaduna nawa ake biya? Na kira wani ɗan Kashiya na ce daga Kashiya zuwa nan Kaduna nawa ake biya? Sai ya ce man kowane mutum 5,000. Za a kawo mutane biyu ne a nan. Shikenan sai shi wancan lauya ya
Amma kwanan su nawa ma a Kaciya tukuna?
Kwana 2 Fulani ya karɓe su sun koma. Kwanan su 2 Fulani ya karɓe su suka koma. Sannan a nan sai shi wannan sai lauya ya kira ya ce to yanzu za a samu motan haya ya kawo su nan. Su wayannan polisawan su ma sun ce allan baran ba zai yiwu ba. Sai na ba su kuɗi naira 70,000 za su ɗauko su a motansu su kawo su nan. Haka na cire wannan kuɗin naira 70,000 na bayar aka kawo su nan.
Su nawa?
Su mutane biyu, Wakili da Hassan. Da an ka kawo su nan don wa'annan su Arɗo su ya Alhaji Yahaya, an ce tun da kes ɗinsu na Abuja, dama an kama shi Alhaji Yahaya an kai shi Abuja. A John 7 ya yi wata ɗaya a nan, su Arɗo sun je sun karɓe shi a kan sun yi belin shi sati 2 a komar da shi. Tun da sun dawo su ma sun watsar da komawa. Can ma ya lalace. Da na zo nan muka zo aka kira shi wannan don nama ban zo da wuri ba a nan. Aka ce ma lauya to in fa ban zo za a sake su. Tunda ba za su riƙe su ba complainer. Haka lauya ya kira ni, ka je Kaduna kakka ɓata min aiki. Haka rannan na ɗauko na hau mota na zo nan. Aka ɗauki jawabi na warware ma wa'annan polisawan kome abin da yake tafiya. Suka ce man to ni ana yanzu in na yi abin da ya dace za su bi man hakkena. Yawwa, na ce Wani a nan cikinsu ana ce da shi Ibrahim Kwantagora.
Wa ya ce maka haka? Ɗan sanda ne?
Ɗan sanda ne. Ya ce man haka. Na ce mashi to ni tsakani har da Allah duk abin da yake hannu na wa'annan mutane sun anshe shi.
In ka yi abin da ya dace.
Za a bi man hakkena.
Me abin da ya dace?
To gaskiya ban san wannan kalman. Yawwa. Shikenan da aka yi wannan abun suka ɗauki jawabi na anan, na kwana anan. Sannan gari ya waye na hau mota na tafi. Ranan Wakili ya zo nan ya same su aka sake su suka koma.
Aka sake su?
Eh, aka sake su suka koma. Shi Hassan da Wakili.
Da Wakili.
Sun koma. Sai na kira wani ɗan sanda a nan.
Akan wani abu aka sake su? An kawo wanda ya yi belin su ko an kawo wani abu da za a riƙe wanda in ana neman su za a kawo su?
To wallahi ni dai ban san wannan tunda an sake su ni ba ni a nan. Da na kira wannan ɗan sanda na ji, kun sake mana wa'annan mutanen sun koma ya aka Duk wanda na kashe ya tafi a banza.
Duk kuɗin da ka kashe.
Sai na kira wannan ɗan sandan na ce, na ji kun sake su Hassan sun koma. Sai ya ce mana a'a ya zan faɗa haka. Ai lauya ma ya faɗa haka. In ma ina tunani sun sake su bari ya mana video call in gansu. Na ce a'a. Kakka yi video call ɗinka. Ina da video call ɗina. Saboda can ana auren kanuwa na a can rugan. Ai ina da tabbataccen video call. Ta ce man lallai sun dawo ga su.
Kai zahiri call kake da shi.
Yawwa. Shikenan. To anan da aka yi hakan nan wannan maganan ma na sake dawo lauyan da shi wancan lauyan da ake tura mashi kuɗi ya turo wai ya tura wani ne ya zo. Wancan ma bai zo. Ƙarshen wayannan 'yan sanda sun ce ba za su gira shi ba. Muka zauna a nan sun ce mana to yanzu dai iya binciken da suka yi wa'annan sun ce ba su ba ne. Yanzu sai dai in samu kuɗi in kawo a yi tracking nambobin wa'annan wa'anda suka tafi. Na ce ban da ko naira 5. Ko naira 5 ba zan baku akan wannan tracking ɗin. Wanda yake da kuɗin ya yi ni dai.
Da aka kawo su me yasa aka sake su yanzu ake neman tracking?
To, wai sun yi bincike ba sa gane ni ban kawo wani cikakken hujjan da zai riƙe su. Na ce to shi kenan in na kawo cikakken hujja za a riƙe su.
Ran da aka kawo State CID ka rubuta statement?
Ban rubuta komai, na kira wancan lauyan da ya kawo maganan. Don ni dama na ce masu in an kawo nan duk ba abin da za mu taɓuka a nan. Yawa na kira shi na ce to ku kuka kai maganan nan ku cire maganan nan, ni fa ban yadda ma da maganan nan a yi shi a nan. Ku cire maganan nan ta koma Abuja. Lauya ya saya shi ma Ya ce da na faɗa mashi wannan maganan tracking, sai ya ce man to yanzu za su mana wayo ne. Ya ce man haka. Na ce ah to ai ban sani ba. Ya ce to bari ya kira lauyan shi su yi shawari. Wancan wanda ya tura su sun ya kawo su nan. Da suka ya kira shi suka yi shawari, sai ya ce ma wannan, sai ya sake ya kira ni ya ce man ai wancan lauyan ya ce yanzu abin da zan bayar a yi tracking nambobin nan 200,000. A nan kuma sun ce mana in ba da 150,000. Da kuma ya ce mana za su yi mana wayo ne. Na ce mashi to ni ban da ko sisi. Ko sisi ban da shi. A nan wannan maganan ƙarshen an watsar da shi.
Yanzu dai babu maganan Hassan, ba maganan Wakili.
Babu kome a ciki.
Kai a wace tuta aka barka?
An bar ni a tutan ba kome, sai dai na tashi na je na sami wannan bawan Allah, dattijon nan. Shi na je na same shi, shi ya kai ni Brekete Family a Abuja. To a nan na samu har na cinci kaina a nan. Kuɗi na da na yi lissafi, ban ma yi lissafin kuɗin mota da nake tura ma lauyan nan, sai da na samu naira 4,100,000. Ba abun da ya man. Saboda haka ina roƙon wannan gidan mai albarka a kwato man hakkena, a kwato man wa'annan kuɗi. Shanu kuma ai ba labarin ma shanu kuma. Wa'annan da aka kama ba labarin su. Kamin shi yayana a kama shi ya ce min to yanzu ni in an kama ni to kakku bar Wakili, don shi ya furta wannan magana, shi zai kamo Yusuf. Idan ma kun cinci gawa na an kashe ni to Wakili ne. Yawwa, sannan ya je ya faɗa ma matan shi, kuma matan uba ɗaya suke da Wakili, uwa ne kowa da nashi. Tsakani har da Allah ina amfanin wannan?
Yanzu ya sunan yayanka ɗin nan?
Alhaji Sa'idu.
Alhaji Sa'idu.
Eh.
Akwai dama dama fa.
To, gashi ina nan an kira ni an ce ‘yan banga sun je gidana suna harbe-harbe da dare. Sukan shiga ɗaki, mace na kwance da bargon da ta rufa da jani a kwashe a barta sirara. Tsakani har da Allah ina amfanin wannan abu? Da ba ina nan aka kira ni aka faɗa man. Ina nan aka faɗa man wannan magana. Ban san meye dalili suka je gidana suka man haka. Ban bugi wani, ban zagi wani, ban ɗauki kayan wani ba. Ban sani ko sun ji labari ina nan ne ko sun ji abin da na faɗa a rediyo nan, wallahu a'lam.
Kana da nambar Fulani, kana da nambar Wakili, kana da nambar Hassan?
Dukansu ina da su. Dukkansu ina da su.
Ba mu nambobinsu.